Ilimin tajawidi, wanda suka ƙirƙiri ilimin tajawidi sun yi shi ne domin kada yau da gobe, yau da gobe ana tafiya, wata ran a daina karanta Qur'ani da Larabci, ko kuma ana tafiya ana tafiya, kalmomin da aka san ga yadda Laraba suke karanta su, a waye gari ana karanta su ba yadda Laraba suke karanta su. Ko kuma wannan maddar ga yadda Laraba suke yin ta, maddu ɗabi'i ne, wannan maddu kaza ne, wannan maddu kaza ne. To wata ran aka waye gari aka yi nisa, in ba waɗannan ƙa'idodin da aka sanya, sai a yi nisa daga abu. Wannan harafin za a karanta shi cika baki ake da iska, kumburarre ne, wannan siriri ne, wannan mai ƙarfi ne, wannan rarrauna ne. To idan ba a sanya waɗannan ƙa'idodin ba, duk ka duba hadisi ba waɗannan, amma malamai sun sanya wannan ne don su kare lafizan Alƙur'ani a ci gaba da karanta su bi lisanin arabiyyin mubin. To haka nan nahau da aka ƙirƙira, shi kuma dan ya wasalce ƙarshen kalma ne, a dinga bambance fa'ilin, fu'ulin bihi da mansubin da kaza da kaza. In ba wannan ka'idar, wata nan za a wayi gari sai kaga an zo ana mai da fa'ilin fu'ulin bihi, ana mai da fu'ulin bihi fa'ili. Kamar da aka ji wani ya karanta inna la bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, shine daidai ko? Amma wani mutum ya ce wa rasulihi, ya kuma yadda haka ma'anar take, yayi ridda. Sai inna la bari'un minal mushrikina, adafin in ka ce wa rasulihi ya zama adafi akan mushrikina kenan. Yadda Allah ya watsar da mushrikai, kaga ba za ka ci haka ya watsar da abin nan ɗinsa ba. To wannan shine amfanin nahawu, wa rasuluhu, wa rasulihi, wa rasulahu. Kaga nahawu shi zai bambance maka me zaka ce, wa rasuluhu zaka ce ko wa rasulihi ko wa rasulahu. Inna Allaha wa rasulahu, kaga ya zama adafi akan ismu inna. Inna Allaha wa rasuluhu aidan, sai zama adafi ne akan mawdu'in mubtada da khabar. Wa rasuli kuma ya zama adafi ne akan minal mushrikina, sai zama adafi. To kaga daga nan barna sai ta shiga. To kaga amfanin da yasa aka kiri nahawu, aka kuma zo aka shiga. To kalmomin nahawun nawa ne? Akwai ism, akwai fi'il, akwai harf. In ka duba wannan ba wanda ya faɗi wannan. In ka duba asalin farko kace a koma ina Alqur'ani ya ce akwai wani ismi da fi'ili da harafi, ina wani mubtada da ina wani shibatul mushabbaha bism fa'il, duk ba za ka gani ba. Amma malamai suka yi wannan ƙoƙarin domin su kare Alqur'ani. Sannan ka zo balaga, ilmul bayani, ilmul badi, ilmul ma'ani, duk zaka ga tashbihi dimni, tashbihi kaza, tashbihi kaza, isti'ara, kinaya, almajazil mursal, duk waɗannan ƙa'idodin da aka sanya an ka duba asali babu su. Amma a cikin magana aka gano akwai waɗannan abubuwan da in an iya su, to shi zai sa a ji zauƙin Alƙur'ani. In kana karanta Alƙur'ani sai karanta shi da zauƙi, karanta shi da daɗi, kai farin ciki da karanta shi, ba zai dinga shige maka duhu ba. So da yadda Laraba suke jujjuya magana, suna yin kinaya. Yanzu mun karanta an ce ɗawilul lisani, kaga wani sai ya ɗauka in bebe ne, bai babawa ne, sai ya ɗauka ɗawilul lisani ana nufin harshen sa ya fito ƙasa haka. Matar da za ta bi ni a cikin koci tafi tsawon hannu. Kaga in ba ilimin balaga sai a zo ana aure hannu cewa ya za a ga tsawon hannu. Tsawon hannu kyauta. Wa yaqbiduna aydiyahum, a wani sai ya ɗauka haka suka yi, ce an hana ƙabalu. Lokacin da ake faɗa da yan ƙabalu da yan sadala, ana jan wannan ayar. A gani? Almunafiquna wa munafiqatu ba'dhum min ba'dhin ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Sai a ce suna yin qabadu, haka duk mai qabadu sai a ce munafiki. To amma ka koma a balaga, me yasa ake cewa mutum mai danƙe hannu ko mai hannun yan dambe ko mai hannun jarirai? Ai duk balaga ce, tashbihi ne. Hannunsa ya kama da hannun yan dambe, saboda hannun yan dambe a nan na ɗaya yake, hannun jariri a haka yake, saboda ya fito da alkawari. To kaga ashe wannan kinaya ce. To mutum bai karanta balaga ba, ba zai gane zaukin. Yana karanta Qur'ani kawai sai dai ya ta tilawa kawai, ya ta haraji kawai, amma ba zai gane ma'anar me yake karanta ba, ba zai gane sirrin da ke cikin ayoyin Qur'anin da yake, saboda ba balaga, ba sarf, ba nahau, ba ulumul Qur'an. Wanda Suyuɗi sai da ya fanni 100, fanni 100 ya ce wannan fannonin guda 100 a cikin at-tahbir fi ilmin tafsir ce zai taimaka mutum ya gane Alƙur'ani. Haga alarmomin ka tunda suka zo su ɗaya su ƙara zuwa. Eh, karatu yana da wahala. Inda suka wace su je su kawo, su je su ɗauko abin nan, a zo a sa at-tahbir fi ilmi tafsir, inda ana ta an yi loga din, an yi loga, an yi wane ne, an yi wane ne, har an zo yanzu karatun ya zama wani iri kuma ake yi. To a shiga yanzu kuma tunda akwai ƙwarewa a nan, a zo a shiga ko ɓangaren ma'anar Ƙur'anin da saƙon da yake ɗauke da shi da balagar da ke ciki. Akwai ɓangaren da ake kiransa wato al-ijaz al-ikhbari. In ka kalli labaran da Ƙur'ani ba malam, hankalinka zai tashi. Shi ake kira al-ijaz al-ikhbari. Akwai al-ijaz tashri'i. In ka kalli shari'a al-Qur'ani zai baka mamaki. Akwai al-ijaz al-lughawi. Lugarsa kawai in ka kalla zai baka mamaki. Akwai al-ijazul ilmi, ilimin da aka zuba a cikin Alƙur'ani malam, idan ka auna shi da irin research da bincike da ake, zai baka mamaki, ya baka tsoro, ka ƙara gane girman Allah. In ka ɗauki wasu asma ɗin, sai su nuna maka ta'azimullah. In ka ɗauki wasu asma, sai su nuna maka muhabbatullah. In ka ɗauki wasu asma, su nuna maka kuma al-khawf min Allah. Wasu sunayen tsorata ka suke yi, wasu sunayen na Allah soyayya suke sa maka na Allah, wasu sunayen na Allah ƙara maka ganin girman Allah suke yi. To amma waɗanne sunaye ne masu nuna girman Allah? Waɗanne ne masu jawo soyayya Allah? Waɗanne ne masu nuna isar Allah? Duka ga Alƙur'ani suke. To in mutum ba wannan ya shiga ba, wannan al-ijazu arba'a din ba za ka gane su ba sai da wannan. To saboda haka sai dai mutum ya ta maimaita abin da ya sani, ya ta maimaita shi ma gaya ma wani ya ta maimaitawa. Amma asalin gunduwar dalilin da ya sa aka sauka Alƙur'ani, liyadabbaru ayati wal yatadhakkara kuma ulul albab. At-tadabbur wat tadhakkur da ulul albab suke yi. To bai lubbin da Allah yake so, lubbu fa. Al-lubbu huwa al-aqalul khalis. Liqaumin ya'qilun, liqaumin ya'qiluna, li ulil albab, li ulil nuha, li ulil absar. Menene ulil absar? Su waye ulil nuha? Su waye ulil albab? Su waye qaumin yatafakkarun? Su ne qaumin yatazakkarun, qaumin ya'qilun. Su waye la yafqahuna? Su waye la ya'lamuna? Su waye la ya'qiluna? Alqur'ani ya kasa su. Akwai waɗanda la yafhamu, la yafqahun, la yakaduna yafqahuna qawla, walakin munafiqina la yafqahun. Akwai la ya'lamu, akwai la yaqilun. Wani Allah ya ce bai da hankali, wani Allah ya ce bai da fahimta, wani Allah ya ce bai da ilimi. To Allah ya samu dace. Alaikum salam.
Tambaya ne akan kan Annabi Idris.
Annabi Idris.
Da Allah ya ce rafa'nahu makanan aliyya. Shin irin ɗauke da aka yi wa Annabi Isa alaihi salam?
Ai makanan aliya ka ce, kaga shi makanan aliya daraja ce, tunda babu zarf. In ka ce rafa'atuhu makanan, kana nan zaune ma sai a ce yanzu kawai sai a ce wata jami'a ta sanar cewa ta baka chancellor daga inda kake zaunen nan. Shi makanan aliya ba tashi daga wani guri zuwa wani guri ba, da an ce fil makanil ali, amma sai aka ce makanan aliya. Shi makanan aliya ana kiransa tamyiz. Da aka ce rafa'ana sai ka ce ame, sai Allah ya ce makanan aliya. Ita makana za ta iya zama zarf zaman, za ta iya zarfu makan. Makan, an ce wani yana da makana, yana da matsayi, ko wani yana da ɗaukaka. Ɗaukaka nan ba dole ta zama tashi daga wani guri ne zuwa wani guri ba. A inda kake ma sai ka samu ɗaukaka. To akwai kisa da ake kawo cewa yawa mala'ika wayo, wanda malamai sun ce kisar Isra'ila ce, cewa wai ya ce masa mala'ika mutuwa ya kama ziyara, ya ce da Allah wai ya ake mutuwa ne, dan dan dana mu dan dana mu. Ya ce to an amince an mutu ana shiga kabari, mu dan shiga gani. Aka shiga, ya ce an ce ana zuwa sama mu gani, mu je sama, aka ce ana dan shiga wuta mu dan leka mu gani. Aka shikenan yana shiga aljanna, ya ce fito, ya ce a'a, haba, duk sharaɗin da ake zuwa aljanna na cika su. Na shiga kabari, ka ɗaure na, na bi ta wuta, na shigo aljanna, ka ce in fito. To sai su kawo wannan aya su ce wai maka rafa'ana wa makana aliya. Wannan kissa dai na farko ma kissa ba ta da gaskiya, ba ta gaskiya ba ce kissa, ba a samo ta daga hannun daga Isra'ila aka samo ta. Isra'ila kuma suna wasa da maganganun Allah, fa wallazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. So ba a yadda da wannan ba saboda ya saba alqur'ani. Amma ana nufin Idris Allah ya ɗaukaka shi ɗaukakawa ta daraja a cikin annabawa, yana da daraja ta musamman. Kamar yadda wa kallama Allah Musa ta kalima, shi kuma rafa'ana wa makanan aliya.
Sannan aka makalla ya yi haihu ko bai taɓa haihuwa?
A to wannan kuma Allah ya sani. Haihuwa annabi, annaba biyar Allah ya gaya mana kawai sun haihu. Annaba biyar ne suka haifi annabawa biyar. Amma kuma a dunkule Allah ya ce mana zurriyatan ba'dha min ba'd. Zuriyar shashi ga shashi. Kaga wannan Allah ya tabbatar mana zuriyar su wasu haifu sun haifi wasu.
Amma kuma waɗanda aka gaya mana haihuwarsu Alƙur'ani guda biyar ne. Annabi Dawud ya haifi Annabi Sulaiman. Annabi Isma'ila ya haifi abin da kai, Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaqa da Annabi Isma'il. Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf. A gani, sai kuma Annabi Zakariya ya haifi Annabi Yahaya. Su ne annabawa guda biyar da suka haifi annabawa biyar da suka zo a cikin Alƙur'ani. Sauran kuma a dunkule aka faɗa. A gani, inna Allah astafa Adama wa ali Ibrahim wa ali Ibrahim zurriyatan ba'dha min ba'd. Kaga zuriyar su shashi ga shashi kenan, sun ci gaba da haihuwa, zuriyar su kuma ta ci gaba da haihuwan shashi. Amma kuma cewa wane shi ya haifi wane, wane ya taɓa haihuwa, ko wane ya auri wance, ko waye wannan, duk waɗannan Isra'ila ne. Za ka ji an ce a wace ce ‘yar annabi, mata annabi, ya annabi, jika annabi, waye, duk waɗannan shiriri ta ne. To Allah ya ba mu sa'a.